Dan manzo Allah ya ce ka zama ɗaya a cikin biyar. In ka tana ce jahili, wayannan biyar din ba su ciki. Manzo Allah ya ce kun aliman aw muta'alliman aw muhibban aw jalisan wala takun al-hamis. Manzo Allah ya ce kar ka yadda a mutanen duniya ka zama baka cikin wayannan guda hudun. Na farko annabi ya ce shine ka zama malami. Iya ƙoƙarin ka in zaka iya ka zama malami. Shi ko malami ba wai mutane sun yadda kai malami ba ne. Malamin da ya san wajibinsa, duk abin da zaka yi ka san wajibi a cikin wannan malami ne. Shi yasa wanda ya fahimci risala, ya fahimci risala, wannan malami ne. Littafin nan na Abi Zaid al-Qairawani, in ka fahimce shi ka san hukuncin da ke cikin sa, kai malami ne. Amma ba malamin da ake magana ba. Kun aliman aw muta'alliman, in baka zama malami ba, yi ƙoƙari a ganka cikin almajirai. Duk yi kai ɗalibi ne, in an ce jahili baka cikin su. Duk wanda zai zo zana a wajen ilimi ko bai buɗe littafi ba, wannan ba jahili ba ne. Na uku manzo Allah ya ce au jalisan, ko ka zamto mai yawan zama da malamai. Shi mai yawan zama da malamai duk abin da zai yi sai ya fi ma wanda yake almajiri. Domin shi yana zama da malamai, komai abin da malaman suke ya haddace. Shi yasa idan ka zo zawiya ba za ka taɓa ganin jahili a zawiya ba, kowa malami ne. Wanda ya zauna da shehunnai shekara 10 ya fi wanda ya je karatun shekara 10. Domin su sukan ɗauki aikin ne sak irin na shehin. Me yasa muke labarin irin su Ibn al-Qasim ake ɗaukan fatawansa a mazhabar Malikiya? Shine wannan tsarin. Sahabban annabi me ya ba su ilimi? Ba zallan faɗin annabi ya ce ba ne ilimi, aikin annabi ne ya zama musu ilimi. Yanzu an ce sallah a karance, kawo min hadisin da zai karanta maka sallah ko a karanta maka tashi kai. Kuma wanda ya ja hadisin, shin annabi ne ya ce masa yi kaza da kaza? A gani yayi annabi ya ce ga yanda annabi yayi. To shi yasa ga mutumin da ya zauna da shehunai, komin rashin karatunsa sai kaga kuma yana da wani experience da buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa, kuma zai wahala ga wani abin da ya saba da addini. To shi yasa manzo Allah ya ce au jalisan, ka zama mai zama da malamai. Na huɗu su manzo Allah ya ce au muhibban, ko masoyin su. Shi masoyin malamai ba zai adawa da su ba, kuma zai na tambaya. Ya daga cikin alaman mutum na adawa da ilimi shine yana kin tambayan ilimi. Kaga mutum kawai ko ma mene ya ce a shi na ruwan shi, ba ruwansa, gani yake in ya tambaya ya kaskanta. Kuma shi yasa zai mutu da jahilci. Na biyar shine wanda ba malami ba, ba ɗalibi ba, ba mai zama da malamai ba, mai soyayya ba, mai gaba da su. Wannan shi ake ce masa jahili. To shi sai Imam Ali ke cewa wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u. Jahilai abokan gaban malamai ne, Allah ya tsare mu. Shi yasa yake cewa fa fuz bi ilmin, kai ƙoƙari ka samu ilimi, ta ish hayyan bihi abadan, da ka rayu har abada da shi. Ko ka mutu ambatan ka nan. Annasu mauta, mutane sun mutu, amma wa ahlul ilmi ahya'u. Masu ilimi kuma suna da ransu. Yanzu an ce ma Abu Hurairah wai bai san shi ba. In an ce maka Anas ibn Malik wai bai san su ba. In an ce maka Imam Malik, kaman a yanzu aka yi. Yanzu ko a zamanin nan ne yaro kankani he yayi wayo yake, he ya san me ya mutuwa yake gane cewa babu shi Ibrahim a duniya. Saboda zunzurutun ganin sa da yake yi da jin labaransa. Lokacin muna yara, mu mun tashi mun zaci a to wannan kakanmu ne. Daga baya muka fara tunanin a to wannan wani shugaba ne a garinmu. Da muka gane ba cikin kakanni. Da ƙarshe muka fara cewa to ai dai wani babba ne kusa nan, in an yi maganan ko Kano ko Kaduna ko wani garin da yake kusa da kai ka zaci a nan da ka je ka gan shi. Lokacin da muka zo muka waye muka gane ashe okay, ba fa ma a ƙasan nan yake ba. A wani nisan duniya ne duk kusan kilomita kusan 4,000. Ana maganan tafiya mai nisan gaske bi aksal garbi, amma kuma ga nan kai kana nan kuma kana jin labarinsa. Me ka wannan? Ilimi ne. Su dama malamai ko sun mutu fa ahya urayayyu ne. Shi yasa duk gidan da ka je in gidan na ilimi ne, sai dai in mai ilimin ya taba wani abu na janabin manzon Allah, wannan kuma sai samu inna shani aka huwal abtar, makin manzon Allah, Allah yana yanke bayansa. Amma yanzu zaka zo nan zawiyan ka ce mai zawiyan bayi nan, in dai wai dan aikin da ya karantar ne zaka ga kaman yanzu ake karanta alqur'ani, kaman yanzu ne ake yin wazifa, kaman yanzu ne ake yin zikiri ɗin nan, kaman yanzu ne ake salloli guda biyar ɗin nan, kaman yanzu ne almajiran, kaman yanzu ne komi, kaman yanzu ne. Saboda kullum abin gaba zai yi. Saboda me yasa? Wa in matu fa ahya'u, ko sun mutu suna da rai. Amma jahili fa sai ya ce su kan fa mauta qabla mautihim. Jahili gawa ne tukan ya mutu. Shi jahili don bai tare da malamai, bai zauna da su ba, bai ji da gare su ba, bai so su ba, to shi ya mutu ma bai mutu ba. Allah ya tsare mu.